Yaya muke kafin zuwan Bature?
Mhm. Mm.
Shekarun da muka kwashe aru-aru, yaya muke zama?
Mm. Na'am.
Da Bature ya zo ya cinye mu da yaƙi 1903, ko?
Mm.
To yaya muka kasance bayan ya shekara 57 yana mana mulkin mallaka?
Mm.
Bayan ya shekara 57, a shekara ta 1960 ya ba mu abin da ake kira 'yancin kai.
Mm. Mm.
Daga wannan lokaci har ya zuwa 2000, wanda shekara 40 kenan a wannan lokacin, aka fara kuma yunƙurin dawo da tsarin shari'ar Musulunci a arewacin Najeriya.
Na'am.
To wannan marhala ita ce ta huɗu.
Mm.
To ita kuma ta kwashe shekara 25 ana yin wannan.
Na'am.
To shi ma wani irin ci gaba aka samu na addini ko na rayuwa ko na zamantakewa na al'umma?
Mm. Na'am. Masha Allah. Na'am.
To waɗannan abubuwa su ne za mu duba, wanda ba kasafai in ana bayani a irin wannan lokaci ake duba su ba.
Mm. Gaskiya ne.
Na farko, Allah ta'ala ya halicci mutum tare da matarsa, shine Annabi Adamu alaihi salatu wassalam.
Salam.
Kuma Allah ya sauke su a wannan duniya domin su zo su hayayyafa su cika duniya da ɗan adam.
Mm.
Kuma Allah ya ƙaddara haka.
Na'am.
A aya ta 1 cikin suratul Nisa, Allah ta'ala ya bayyana mana cewa ayyuhan nasu taqu rabbakum allazi khalaqakum min nafsin wahidatin.
Na'am.
Ya ku mutane, ku kiyayi Allah wanda ya halicce ku daga rai ƙwaya ɗaya. Wa khalaqa minha zawjaha, daga jikin wannan ran ƙwaya ɗaya kuma Allah sai ya halicci matarsa.
Na'am.
Wa batha minhuma, sai Allah ya yaɗa minhuma, daga mijin da matar, rijalan kathiran wa nisa'a.
Na'am.
Duk wasu maza da aka samu komai yawansu a duniya, duk wasu mata da aka samu komai yawansu a duniya, asalinsu daga waɗannan Adamu da Hawwa'u ne.
Na'am. Na'am. Masha Allah.
To sannan Allah ta'ala a wata ayin kuma ce ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa untha. Ya ku mutane, na halicce ku min zakarin wa untha, daga mace da namiji. Haka Allah yake ta yin mutane. Wannan zakarin wa untha, Allah ya ce shine asalin mutane. Kenan kowa zaka ga ko yana da uwa, yana da uba.
Mm.
Kaɗan ne Allah ta'ala ya yi halitta wanda ba a irin wannan tsarin ba, don ya nuna ikonsa da ƙudurarsa.
Mm. Na'am.
Kamar Annabi Adam ba uwa ba uba, kamar Hawwa'u babu uba, kamar Annabi Isa babu uba, kamar abin nan babu uwa, Hawwa'u babu uwa.
Mm. Mm. Hawwa'u babu uwa, na'am.
Kaga duk wannan ƙudura ce Allah yake so ya nuna.
Mm. Na'am.
Sannan ya sanya mu wato ƙaba'ila, ya sanya mu ƙabilu.
Mhm. Mm.
Wannan ƙabilu da muke gani a duniya, wanda Najeriya ma tana da ƙabilu sama da 250,
Na'am. Ƙwarai.
waɗanda suke da al'adu daban-daban, suke da yare daban-daban, suke da tsarin zamantakewa daban-daban, suke da tunani daban-daban, suke da lissafi daban-daban, suke da mahanga daban-daban, sama da 250.
Mm. Daban-daban. Na'am. Mm. Mm. Wai. Na'am.
Wanda kuma juzu'i ne na cewa a duniya yanzu akwai yarurruka, ba wai ƙabilu ba, yarurruka na zaka wata ƙabila ɗaya ce amma tana da haɗuwa akan yare ɗaya.
Mm. Yare ɗaya, ƙwarai.
Amma ƙarƙashin su ƙabilu ne da yawa amma suna da yare ɗaya.
Mm.
To yarurrukan da aka gano yanzu sun kai wajen 8,000 a duniya, wanda ɗan adam yake magana da su, in wannan yana yi wannan baya ji, in wannan yana yi wannan baya ji, in wannan yana yi wannan baya ji.
Wai. Na'am. Mm. Baya ji. Sai ɗan yaren kaɗai su ne suke ji.
Sai ɗan yaren ne kaɗai suke ji.
Kaɗai suke ji. 8,000.
Waja'alnakum shu'uban kenan wa qaba'ila.
Na'am. Mhm.
Allah ya sanya mu shu'ub.
Mhm.
Kaga za a ce wannan daga Najeriya suke, wannan daga Ghana suke, wannan daga Kamaru suke, wannan daga Afirka suke, wannan daga Asia suke, wannan daga Turai suke, wannan daga Amerika, Latin Amurka suke.
Mhm. Mm. Ƙwarai. Mm. Mm. Mm.
Duk gashi nan Allah ya sanya mu shu'uban.
Na'am.
Yanki, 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 ko yanki na continent, ko kuma yanki na ƙasa-ƙasa, ko yanki na jiha-jiha, ko yanki na local government government, ko yanki na gurin zama da al'adu da abinci da sutura da magani da zamantakewa.
Mm. Na'am. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wa ƙaba'ila, kuma ya sanya muka zama ƙabilu daban-daban.
Mm.
To kama mun tambayi Allah ta'ala hikimar haka, sai ce lita'arafu, sai kawo lamu ta'lil.
Mm. Allahu akbar. Mm.
Allah ya yi wannan ne ba don ku yi faɗa ko ku kashe-kashe ko ku zubar da jini ko ku ci mutuncin juna ko ku wulaƙanta juna ko ku ƙasƙanta juna ko ku gona juri gori ba, ko don ku nuna wani yafi wani ba.
Mhm. Na'am. Na'am. Mm.
Sai ce lita'arafu,
Mm.
don ku tsaya ku gane juna, ku fahimci juna, ku san juna.
Mm. Na'am.
Ka tashi daga nan ka je wata ƙasa ko ka je wani yanki, ka je ga wata al'ada, Ka ga wani gari, ka ga wata zamantakewa, ka ga wani irin abinci, ka ga wata irin sutura, ka ga wasu irin al'adu, ka ji wani irin yare, ka ga wata irin zamantakewa, ka ga wani irin tsarin aure da tsarin haihuwa da tsarin reno da tsarin tarbiyya da tsarin zamantakewa ya bambanta da irin na garinku da na al'adarku da zamantakewarku.
Mm.
Duk wannan Allah ya ce ilimi ne a ciki.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.